Wani abu ya faru da ni shekaran jiya, na ce bari in zo in baku labari a nan gurin. Shekaran jiya zan je gurin aiki, bayan na fita, to hanyar unguwarmu ana kan gyara. Ina fita na jima dai ina ta tsayuwa, ina ga na tsaya ya fi minti 30 ban samu mashin ba. Ai kuwa sai ga wani ya zo wucewa, da ya zo wucewa yana gani na fa ya san mashin nake buƙata, wanda zai iya dropping ɗina a junction ɗin unguwarmu inda zan fi samun mashin da sauƙi. Kun san me yayi? Wato mutumin nan da ya kusa zuwa kusa da ni, sai irin ya ƙara wa abun hawan shi wuta, ya bule ni da ƙuran hanya. Kun dai san yadda hanya yake idan ana gyaran shi. To kun san meye dalilin yin wannan abun da bawan Allah nan yayi? Wato ina ga weekend ko ƙawata ta zo gurina, sai na fita in je in raka ta, ta hau mashin za ta wuce, yamma yayi. Bayan na je raka ta kenan ta hau mashin, muna neman mashin. Da san muna neman mashin, sai ga wannan mutumin da ya bule ni da ƙura ya zo wucewa. Sai ya tsaya. Da suka yi mana sallama muka amsa sallama kamar yadda addini ya koyar. Duk wanda ya maka sallama za ka amsa. Bayan mun amsa sallama, sai suka ce suna son magana da ni da ƙawana. To ƙawan nan tawa dai matan aure ce. Ba mu ce musu komai ba, sai ta hau mashin ta wuce. Sai ni zan shige gida, sai da ni don Allah in tsaya suna da tambaya. Sai na ce musu in dai tambaya na wani za su yi a unguwan nan, gaskiya ba lallai na sani ba. Tunda ni gaskiya I'm not familiar da unguwan ɗin, sabuwar unguwa ne, sannan kowa baya shiga harkan kowa. Sai suka ce mun a'a. Sai na tsaya. Sai ya tsaya yana kallo na, na ce malam don Allah ka yi magana, ina da abin da zan yi a gida. Sai buɗan bakinsa ya ce da ni don Allah yana son na basa number na. Sai na ce mishi don Allah ka yi haƙuri, baran iya baka number na ba. Sai ya ce ko me dalili? Na ce babu wani dalili, zan shige gida fa. Sai ya sauka daga mashin ya zo ya sake tare min gaba, ya hana ni shigewa gida. Sai na ce malam me haka da girman ka? Kuma idan kuka ga wannan bawan Allah ba wai ƙaramin yaro ba ne. In fact, idan ban yi ƙarya ba, ya ba ma shekara 40 baya. Sai na ce malam ka bari in wuce don Allah, wai sai dai na basa number na. Sai na ce da shi ka gani ina da wanda zan aura, bai kamata na baka number na ba. Sai wai eh in bashi, ai budurwa da take waje allurar ruwa ne, mai rabo ka ɗauka. Sannan ma idan ba ɗaura aure aka yi ba, ai komai zai iya faruwa. Sai na ce mishi eh haka ne, amma kuma ni ma akan aure haramun ne, ni ma akan neman aure haramun ne. Don haka ka yi haƙuri, ba zan iya baka number nan ba. Mutumin nan fa ya haƙiƙice sai dai na basa number. Haka dai abin ya ɓata min rai, don ni bana son in yi ta maimaita magana, yana saurin ɓata min rai. Ina da saurin fushi idan ina maimaita magana. Sai na fita harkan shi na wuce. Sai na fita harkan shi na shige gida abuna. Da na fita harkan shi na shige gida, yana tsaye a gurin dai, ni dai na riga da na shiga gida abuna, na fita harkan shi. To shine bawan Allah nan ya zo wucewa ya ga ina tsaye ina neman mashin zan hau, zan je gurin aiki. To da yake gurin ana wahalan samun mashin, wani lokaci in ka samu wani zai dropping ɗinka a junction inda zaka samu mashin da wuri, sai ka wuce inda zaka tafi. Shine da ya ganni, a tunaninsa tare shi zan yi in ce don Allah ya bani lift zuwa junction. Ai kuwa bawan Allah ya bule ni da ƙura ya wuce abinsa. Ban damu ba, mashin ɗin shi ne, ni ma kuma number na ne. Ko kun ga laifina? Idan ina da laifi ku sanar da ni.
Please subscribe.